Kuskure, mu mun yadda da kuskuren, mun jaddada musulunci. Wasu sun yi kalmar shahada sabuwa, shi ko bai ba gani shi ya murtaddi ne. Ya ce a Allah. Suka kamo shi da matan, suka kwantar da shi, suka yanka shi. Matar suka yi kanta, ta ce: "Ittaqul lafiya fa inni hubla, ku ji tsoron Allah fa ni mace ne mai ciki." Suka barke cikin, suka fidda yara. Wanda ya kashe shi cewa yake: "Wa ajiltu ilayka rabbi litarda." A cikin qurbat fa, aikin neman kusaci da Allah ya gani. Yanzu idan ka ja wani wuridi ko wani hizibi cikin azabu na wuradu, ba kusaci ka nema ba? Wai cewa Allah yake wai: "Wa ajiltu ilayka rabbi litarda." Allah gani da gaggawa cikin wannan aiki alkhairi dan ya samu kai tare. An taɓa wannan al'umma wanda ya karatu ya san wannan ransa zai ɓaci. Me muka yi na ibada da wani zai kira mu ba musulmi baran mai ɓaci ba? Mu kai haka ba. So iyaka ita al'umma ce ya kamata tana buƙatan wayar da kai na gasken gaske. In ya kama ko da crusade ne a idan a wayar mata da kai lungu-lungu, sako-sako, cewa addini ba wani exclusive preserve na wani mutum ɗaya ba ne, cewa shi zai accrediting waye musulmin kirki, waye ma musulmi, waye babu wannan. Dukkan musulmi salafan wa khalafan, kowa bironsa blue biro ne. Annabi kaɗai ke da jan biro a al'umman nan. Ko Abubakar Allah bai bashi jan biro ba, blue ya bashi. Biron annabi ne kawai jawur, shi ke accrediting ya nuna waye musulmi, waye ba musulmi ba. Kuma da ya zo tafiya bai ba miƙa wani biron ba, don ya san za a yi son zuciya. Da aka rubuta jarabawa za mu yi, mu miƙa masa da jan biro ya maki waye ya ci, waye faɗi. Na sha ba da example cewa kamar ɗalibai ne suna exam hall, ana ji suna rubuta jarabawa, sai wani ya samu taɓin hankali, sai ya zaro jan biro, sai ya makin nasa cewa ya ci. Ya je mika invigilator, ya ce: "Kai, ka daina bata kan ka lokaci, ni na gama har na yi maki." Suna jaya da invigilator, lafiya baka san ba sa jan biro akan script ba na jarabawa? Yace ana riga na. Suna cikin wannan jayayya, sai waɗansu suka ce: "Wai menene?" Ya ce: "Ai wancan ustaz ɗin cayi shi ya riga ya gama da ya maki." Sai suka yi layi ba su: "Ustaz, Allah duba mana, mu wai mun ci kawai kamar makin mu ce mu tafi." To ka gane abin tambaya, gara shi ba da su ba, shi da ya samu matsala, shi rashin lafiya ne, amma su me zaka kira nasu? So shi ne a ce al'umman nan wani ya yi imposing kansa ma al'umma cewa su yi layi, shi zai ayyana wa yake, ya dama da'ira ya zana, ya ce duk wanda yake waje da wannan da'iran ba musulmi ba ne, ɗan ciki ne kawai musulmi. Babu mutum da kowace hujja ya dogara kuwa, babu shi. Yana yi kallo a karkace nasa kallon kenan, amma ya ce waje da musulunci bai da wannan yanci. Ana gane wannan? Shi yasa 'yan Tijjaniya shehananta tun daga shehinta Maulan Mushamu Tijjani, babu dole a ciki cewa ka karɓa. Babu wanda bai karɓi Tijjaniya ba ɓatacce ne. Haka 'yan Kadiriya ba su wanda bai karɓi da Kadiriya ba ɓatacce ne, ya ɓata ya bar hanya. Haka Shazaliya ta zo bayan Kadiriya ne. Shi Abul Hasan Aliyu Shazali almajirin shi Abdulkadir Jilani ne, shi ma daga baya ne ya samu ya tasa ɗariƙa, ya samu fatai. Ana gane wannan? Dukkan su darƙawiya, dukkan ɗariƙun nan na gaya maka da aka yi, babu wata ɗariƙa suna Ahmadul Badawi, ba wata ɗariƙa, ba wani shehi da ya ce to ni ne Allah ya turo yanzu, wanda duk da bi ni ba ya ɓata, ba a taɓa shehin ba. Kuma abin mamaki, da yake mu ba ƙungiya ba ne, makaranta ce ta ruhi, ba a taɓa wani shehin ɗariƙa ya kukan kura ya ce duk wanda bai shigo da'ira ta ɓatacce ne, ba a taɓa ba. Amma ƙungiyoyi an yi da yawa. Kawarijawa na farko suka ce ko amirul mu'minin ne baya cikin su ya zama amirul kafirina. Haka suka ce. Kadariyawa, jabariyawa, duk haka suka yi. In ka cire guda biyu, a sha'ira da maturidiya, a cikin malaman ilmul kalam, su kaɗai ne a ƙungiyoyi na aƙida suka yadda dukkan ahlul qiblati musulmi ne.
Ba a kafirta shi da zunubi ko da kabira, ko ya mutu bai daina ba. Wa man yamutu wa lan yatub min wuzrihi fa wid ila Allah jami'a amri. Wanda ya mutu bai bar manyan kaba'irori ba, a wajen kadariya kafiri, ashabul kaba'ir ba, alul kaba'ir yan wuta ne kaman kafirai. Waye kafiri ma ce akai karkai kafirci sai yayi. Shi ma mai kabira ce akai karkai zunubi yayi. Wai me bambancin naki da naki? Ai naki bai ki naki bai fi naki ba. Da ka duk yan wutan. Kaga wannan al'adillal aqliya kenan, dalilai na hankali. Akwai al'adilla an-naqliya na riwaya. Suka ce ko alqur'ani ka duba haka, qur'ani yayi categorizing waɗanda suka mutu suna kabaira arna ne yan wuta. A ina? Suka ce farko sama sama cikin suratul nisa'i, Ubangiji tabaraka ta'ala ce man yasillaha, kaje wa ba mai furbillahi baka bi karatu, wa man yasillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilu naran mene khalidan. Wanda ya saba wa Allah ya ƙetare dokokinsa, to in mun shigar da shi wuta dindindin ba fitowa. Suka ce da haka wannan hujja ne cewa duk wanda mutum ya kawai dan wuta ne da nassin Qur'ani. Ƙari akan wannan, in kana neman ƙari su ƙara ma, mu je suratul jinni, wa man yasi Allah wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidina fiha abadan hatta idza ra'u ma yu'aduna. Ana gane wannan? Suka ce da haka haka ahlul kabari an wato dawwamammu ne a jahannama, mukhalladuna fin nari, haka suka ce mukhalladun, haka suka ce. To da yake kadariya reaction ne na extremism na jabariya. Jabariya su suka fara bayyana, suka ce ba wani mai alaki, matukan ka mutu kana sabo da imani ka kai dan aljanna, duk sabanka ba abin da Allah zai ma. A'a, wai na ga maka me give rise to the emergence of kadariya, jabariya ne, extremism na jabariya ne. Suka ce ba al-insanu majburun ala amalihi, ai komai Allah ke yi, Allah ba zai iya kama kai hukunta ka, Allah ba zalimin sarki ba ne. Ya zai ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun wa ma tasha'una illa ya sha Allah wa ma sha Allah sha Allah rabbul alamin. Duk ya faɗi waɗannan kusan ne kama kai hukunta ka abin da shi yayi, yayi admitting, yayi ce shi yayi subhanahu wataala. Wannan cikin dalilan su na nasi. Dalilai na hankali kuma suka ce kaman ka ɗauko gashin kaza ne ka jefa shi a sama haka, ba zai ta juya kan ya taɓa ƙasa ba? Wai yana da zaɓi sau nawa zai juya kan ya taɓa ƙasa? Yana da zaɓi kan wace kafaɗa zai taɓa ƙasa? Wai haka muke yanzu, Allah ya sako mu ne cikin kauni. Yanzu tuƙo wannan da ne na shigo haka ya tuƙo ne zai ajiye na ne, an jima ko ya ɗaga ne yadda zai ɗaga gashin kaza ya sa ni a mota ya je kwantar da ni a gida. Za ka menawa a ciki tunda tuƙo ne aka ana ji sai bayan yadda ko ba shi yake ba. Ga nassoci sun ce ba ku da mashi'a, ba ku da irada, ba ku da motsi da kauci, shi ke abinsa da ku da ayyukan ku shi ya aikata. Dalilan su na nas, dalilai na hankali sai suka ce yanzu da Allah a samu wani kafiri bai taɓa shan giya ba, bai taɓa zina ba, bai taɓa cutan kowa ba, bai taɓa sata ba, mutumin kirki, duk mutanen garin da shi ya biya musu haji da umra, duk masallatai garin da shi ya gina su, kullum ya sa sola, ya sa bohol a masallatai, ya ta musu alkhairi, bai taɓa gita shi, amma ba musulmi ba ne har ya mutu. Ne makomansa? Ne makomansa a gidan wuta? Ya mai dalili? Saboda ba imani ko? Aha, to dawo ɗaya ɓangaren, sai a samu wani musulmi, shi ko akwai imani, amma mutumin banza ne, mashayin ne, ɗan iska ne, mazinacin ne, da menene, ba fasikancin da bai yi. Shi kuma ashe shi ma in dai wancan ayyukansa masu kyau ba su iya canja mara makoma ba dan ba imani, ashe shi ma wannan mugu ake ba zai canja masa makoma dan akwai imani. Ashe imanin ne ma'auni ba ayyukan ba, dan da ayyukan ne ma'auni, shi ma wancan da sai a bashi aljanna yadda za ka kai wannan wuta. Ya zai Allah ne zai auna da mudu daban-daban, ya auno kafiri da mudu da wancan shi musulmi auno sa da mudu. Ai yadda ya ki ba wancan aljanna saboda ba imani, haka zai ki kona wannan shi dan akwai imani, domin imanin ne abin buƙata. Haka suka tashi hankalin al'umma, suka yi ta fasikanci. Da an tambaye su ce, oh, kana da ja da me yin kenan?
Dan mu dai ba namu ba ne, ga ka gashi, eh, ga ka gashi, kana da ja sai ku tattauna. Mu dai mun san shi ke juya kuma in kuma ka ce ba shi ba ne ka tube shi, nuna mana wanda ka naɗa. Shi ne ya ce shi ne ga nasi, kai ko ka mu muke yi, ka tuɓe shi ka naɗa mu. To wannan sai ya fusata al'ummar musulmi. Naturally mutane su fusata dan karya dokokin Allah da rayuwa ne, reckless life. Waɗansu da suka zo reaction sai suka overreacting, sai suka ce Allah bai taɓa ma, absolutely and categorically bai taɓa ma ƙaddara komai ba. Komi ka gani, kowa ka gani, shi ya kaddara aikin shi. Ana wai wanke Allah suke, wai suna so su barranta Allah daga laifuka ne. Allah ma bai kai, Allah ma bai ma san da ba, uzu billahi, wai sai da suka aikata ne a lokacin ne ma ya gani. Suka ɗauki aikin Allah suka mai da shi aikin ɗan sanda, yana jira sai an aikata sannan ya bi sawu a yi bincike ya hukunta mai a kame laifi a kai shi kotu. Suka ce don haka suka kore wa Allah iko, suka ce ba shi ke kaddara ba, kowa ke kaddara aiki, sai aka kira su me? Kadariyawa. To su ne suka ce duk wanda ya aikata sharri ma, ko min aikinsa na sharri, kana ji, in dai mutu yana zunubi ka bayar dan wuta ne ko min munin aikin.
Shi yayi makan shi.
Shi yayi abinsa, eh. To da suka ja daga, wayannan sun zama so much extremist akan aqidar su na cewa al-insanu majburun ala amali. Wayannan sun so much extremist akan aqidar su na Allah kowa ma shi ke aikin sa, ba ruwan Allah ce. Wani suka ce ba ruwan Allah ce, sun tube shi. Wani suka ce Allah ke komai, sun barranta halitta, komai laifin da kai daidai. Sai aka samu wani ya tambayi babban malamin nan tabi, al-Imam al-Hasan al-Basri, wanda ya rasu ya ta shekara 110, a masallaci ce, akramakallahu, me hukuncin wanda ya mutu yana kaba'ira? Kadariya sun ce, jabariya sun ce dan aljanna ne komin laifinsa. Kadariya sun ce kuma dan wuta ne komin imaninsa in dai mutu yana kaba'ira, kuma zai dawwama wutan. Kai akramakallahu, me ra'ayinka? Kammala ya ba da amsa, sai wani cikin ɗalibai ya ɗaga hannu, ana cewa Wasil ibn Ata, ya ce ni a gani na wanda ya mutu yana kaba'ira ba za a ce mumini ba, saboda ya mutu yana kaba'ira. Da yana da imani, imani ba zai bar shi riƙa kaba'ira ba. Za a ce masa kafiri ba saboda yana da imani, sai dai a ce masa fasiki. Da haka yana manzilatun ne bainal manzilatayn, manzilatul kafir wa manzilatul mu'min. In ya mutu zai je wuta, amma wutarsa ba zama kamar na kafirai ba. To da ya faɗi wannan amsa, bai zauna inda yake ɗazu ba, sai ya samu wani je gefen masallacin sai ya zauna. To waɗanda amsan ta birgi a cikin ɗalibai sai suka yi suka je suka kewaye shi.
Ana tare.
Malam na zaune da raguwan ɗalibai. A nan ne malam ya ce in ita zala na Wasil, Wasil ya fita a cikin mu, sai aka kira su Mu'tazilawa. To su sun ɗaura aƙidan su kan falsafa ne na hankali, abin da duk hankali ya hukunta. Ai Allah da ya saukar da nassi shi ya kera ƙwaƙwalwa ya ɗaura mata hankali. Yana cewa fa'tabiru ya ulil absar la'allakum ta'qilun la'allakum tazakkarun. La a'a, in hankali bai da amfani, aya ta kira mu ya amfani da shi. Da haka ko nassi ne bai daita da hankali, sai dai a murɗa shi. Allah ba zai yi magana da mutane magana da ba su fahimta ba. Ba communication kenan, ba ma wisdom a communication ɗin da ba za a gane ba. Su a nasu fa, in ka duba tafsirin Zamakhshari na al-Kashshaf an Uyun Tanzil, wannan littafi malamai sun yi ittifaqi mutum bai zama malami cikakke ba in bai karanta shi ba. Ba kada magana da sunan ilimi a tafsirin Qur'ani ba kanta al-Kashshaf. Amma fa ba mutazile shi na ƙarshe gidiga, kuma karanta shi dole, malamin kuma batacce. Dole malamai suka aiki kan littafin, aka ware kaya daban, aka ware nama saboda amfani kara, dan ba kowa ne zai kanta bai dulma ya shi. Sunansa Umar Az-Zamakhshari. Ko sallama ya gidanka, in ka ce wane ne, zai ci gaya maka so ce al-Mu'tazili. Yana ta'abbudi da aqidar ne, ya so ya sadu Allah kai.
Ba wai yana abuwa ta iya ke malami ne na yankan shakku. Ƙarshen rayuwa jarun lahi ma ke ce masa makocin Allah. Allah ya ji kan malami ya ce wai tun daga wai ma ana ce masa makocin Allah saboda tarin ilimi, kamar ya ce shi da Allah ga gida ga gida ke kwankwaɗo mar ilimi. To amma dai gaskiyar maganar, ƙarshen rayuwarsa ya yi mujawara da ɗakin Ka'aba.
Na'am.
Eh. Daman ka jance mutum jarun lahi ya ƙaura ya koma garin Makka da zama, Allah ya ɗauransa, sai ya ce makocin Allah, ma'ana ga shi ga ɗakin Allah. To a taƙaice an yi irin waɗannan duka. Al'umma ta taɓa shiga fa yanayin fa da aka yi masallacin juma'a da mimbarori da yawa, kowane liman da nasa mamu, kuma juma'a wallahi masallaci ɗaya, amma ba mu rushe ba. Wannan al'umma duk wannan abu ba za a fa ya wuce kamar bai ba. Da za ta rushe, da ta rushe tun da safe. Magana ta fi shekara 1000 da wani abu fa, sai yanzu da yamma ta yi. Haka an taɓa yi kowane liman na ga kai, an taɓa a Kurasana wallahi, an taɓa saboda al'umma nima ta musu yawa, hayan ladan aka yi wani arni, saboda kowa ya kudance, kowa ya kudance, ba mai lokacin kiran sallah. Wallahi arni aka ɗauka aka biya shi kuɗi gudun karya musulunta. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ce ashhadu anna ahla hadha albalad yashhaduna an la ilaha illallah, ashhadu anna ahla hadha albalad yashhaduna an la ilaha illallah, ashhadu anna ahla yashhaduna anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna ahla hadha albalad yashhaduna anna muhammadar rasulullah. Dan ya faɗa ya musulunta kenan, shi bai kuma shirya ba. To tun aikin kuɗin sa yake yi, gare ya ga al'umma shi dai ya shaida cewa yan garin nan sun shaida Allah ɗaya ne, ko da shi bai karɓa ba. Ya kuma shaida yan garin sun shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon sa, hayya ala sala, zuwa yi sallah, shi ke sai ya ja gefe karɓi albashin sa ƙarshe. To wata al'ummar ba abin da bata gani ba, tana iya bacci amma ba ta mutuwa. Muna iya bacci amma wallahi mutuwa babu shi. La yazalu da'ifatun min ummati zahirina alal haqq la yadurruhum man khazalahum hatta yati amrullah. Maulana Sheikh Islam na cewa wa inni wa in kuntu al-akhir zamani la arju bisharatul amini lisabi sayati zamanun. Hadisai huɗu shi ya hada baitin. Sayati zamanun la yazalu wa ummati wa ma qala fi Isa suluwul hizbi. Sayati zamanu hadisi ne mai zaman kansa. Sayati zamanu lil amili fi ajru 50, qalu 50 minna aw 50 minhum ya rasulullah, qala bal 50 minkum li'annakum tajiduna ala al-haqqi a'wanan wa hum la yajiduna ala al-haqqi a'wana. Zamani zai zo duk wanda ya tsaya aiki saboda Allah wallahi yana da ladan mutum 50. Suka je ya zo mutum 50 irin musahabbai ko irin su na talakawa irin nasu na zamanin su? Yace irin ku sahabbai, saboda ku kuna da mai taimaka mu kan gaskiya, gani nan ga wahayi na sauka, ga gwamnati su za zo zamanin kowa ya aikata abin da ya ga dama, ba doka. Da haka wanda tsaya saboda Allah zai samu ladan irin ku 50. Kaga sai ya ci zamanu. Da mai ce arju bisharatul amin sabi ko ina sare da albishirin annabi Muhammad amin ta Allah da ya sahabbansa sai ya ci zaman saura me la yazalu, la yazalu hadisin ma ya tabbata bi safiya ne, la yazalu da'ifatu min ummati zahirina alal haqq la yadurruhum man khazalahum hatta yati amrullah. Akwai wata jama'a cikin al'ummata wallahi duk yadda aka lalace, duk yadda aka yi girgizan ƙasa, duk yadda aka bata, su za su tsaya kan hanya daidai ba wanda ya ce ba ruwan shi da su ma ba zai cuce su da komai ba. Shi yasa ɗazu nake ga ɗan uwa nake mu fa duk wanda ya kira mu kafirai ya sani ba zai bata mana rai ba, dan ya kira musulmai ko ba zai samu farin ciki ba, dan ba shi muke musulunci ba. Kaga la yadurru man khazalahu, in ya ce wani musulmai ba, ina nufin masu kafirta musulman nan dan san kira mu kafirai wallahi ran mu ya daina ɓaci. An taɓa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib musu wai har kashe shi an yi kan wannan kan aqidar wai shi ba musulmi ba, to musu wai dan ce mana kafirai ana ji wani jami'in musulmi kuma kada ya ɗauka zai faranta mana ya ce musulmi wato ya ƙara mana matsayi, ya daɗe bai faɗa ba shi muke musulunci ba. La yadurru man khazalahum hatta yati amrullah, har sai alƙiyama ta zo, shine amrullah ana ata amrullah fala tastajilu wa ma amru sa'ati illa ka huwa aqrab aqrab min abun nan din da yake cewa illa kalamil basar. Ana ganewa? La yazalu kenan. Wa ummati fa ummati kal matar La yudra awwaluhum khairun am akhiruhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta kamar ruwan damana. Ruwan damana, in ruwan farko bai sauka ba za a yi shuka ba, in ruwan ƙarshe bai sauka ba ba za a yi girbi ba. Da ba aka san wanne ne ya fi zama alheri ba, kowanne alheri. Da aka su ne ruwan farko, mu ne ruwan ƙarshe. Wa ma qala fi Isa, yake cewa al'ummar da aka ce ni ne farkonta, Isa ɗan Maryamu zai zo ƙarshen ta, ba za ta tozarta ba. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga hadisai huɗu ne yawwa. To shine cewa sai ya zama a halin da muka samu kanmu a ciki a matsayin mu na al'umma, mu abin da muka so shine ya zama al'ummar nan hali ƙalubalen da take fuskanta ya isa. Ba a taɓa al'ummar da kowa ya yi tsane ta yana cewa ita ce matsala, ana ji ko kowa ya tsane ta, sannan ita ma ta tsane kanta kamar al'ummar mu. Duk wanda ya kafa kyamara zai ce musulman arewa Hausa Fulani su ne matsalar Najeriya. Duk ɗan arewa musulmi Hausa Fulani ya kawai sai ce mu ne matsalar Najeriya. Kowa ya kafa ba zai faɗi alheri kanmu ba, mu ɗin ba mun kafa ba za mu faɗi alheri kan juna. Wani wace al'umma ce? Abinda al'umma take buƙata a gama da ita fa, na waje da ita su ittifaqi ita ce matsala, ita ma ta amsa ta ce ta yadda ita ce matsala, to kwanan ta ya kare. Saboda ko da wani ya zo yana ƙoƙarin halaka sai ce ƙoƙarin kau da matsala yake, don su ma su yadda su ne matsala. Kuma al'umma duk wanda ba mu ba ya buɗe baki ba zai taɓa faɗin alherin ba sai dai sharrin mu. Kamar mu kaɗai ne masu sharri, kuma mu buɗe baki ba mu taɓa da alherin kanmu ba sai dai sharrin kanmu. Mutum ne wani yana shirin kashe shi ko yana ƙoƙarin kwamitin suicide, ai ka san sunansa gawa ma, don ko wancan bai same shi shi zai samu kansa ai. To halin da al'ummar mu ta shiga ciki kenan. Duk wanda ya kafa kyamara, in na ƙasa ne zai zagi na sama, ce duk tsinannu ne, su ne matsalar mu. Shi kuma na sama ba sai ya faɗa ba, shi ma na ƙasa ne matsala. Kamar akwai wani implied consensus, wani ittifaqi dimni cewa mu yadda, kowa ma yadda mu ne matsala, mu al'umma musulmi da wasu Fulani. To in dai al'umma ce, yawwa, in dai al'umma ce ta shiga wannan yanayi, ka gane magana na, to ta shiga yanayin da fi kowanne haɗari. Farko sai al'umma ta yadda ta yafe wa kanta da kanta, ta yadda ita ba masumiya ba ce, ta yadda ayyukan da ta yi baya nufin a shafe ta. Duk wanda ya kafa kyamara yau, wani matashi a Najeriya a social media zai tsine duk wanda ba shi kanshi ba, sai ya faɗi laifin duk wani category na al'umma. In ya kammala za ga shi kaɗai ne bai nasa laifin ba, ashe shi kaɗai ne bai da laifi. Ina ma shi kaɗai aka bari duk ba mu, in sai a ga nawa zai kai an ƙidaya shi. Ka gane magana na? To al'umma sai ta yadda sauran al'ummatan ma suna da matsalolin kansu, amma suka yi shiru kai. Ana gane wannan? Sannan in banda al'ummar mu, ba al'ummar da yaro matashi zai kafa kyamara ya dubi dukkan manyan al'umma ya tsine musu albarka ya la'ance su. Ba za a ga wannan a Yarbawa ba. Bayarbe bai iya zagin manya ba, gani yake ma ko ni tsunuwa na musamman da ke bin duk yaron da ya zagi manya sai ya bi har tsatsonsa. Ko suna ma faɗin shi ko yana ma da suna. Ke suna ganin tabu ne. Eh, yaro ya buɗe baki kan manya, ko min laifin manyan, ko manyan suna laifi ba, amma ba zai faɗa ba tunda ba masu mai ba ne. Inyamuri ba zai ba, ya kafa kyamara ya tsine dukkan manyan inyamurai ya ce su suka cuce su na farko da na ƙarshe, ba zai ba, ko da sun cutan kuma. In ka zo nan arewa, Igala ba zai ba, Idoma ba zai ba, ɗan Ibira ba zai ba, ana ji ba Nufe ba zai ba, ba ka tafe ba, ba ma mai yi sai mu. To la'antan juna fasifan yan wuta ne. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan. Sifan yan wuta ne. To daga ran da al'umma ta ga Allah ya ɗauko sifan yan wuta ya rataya mata, in tana da hankali, tunda ba mutum ba, sai a gyara tun ba a je lahiran ba. Mu ba an ce an je lahira da wannan Allah, mu mun fara tun daga nan ma dan mu hutar da ba ma sai an je can ba, daga nan ma ya zama abin kowa ya san yadda zai ci.
To, babban abin da zai sa wannan ya ɗore shine karayar zuci. In muka yadda ba za mu iya canja wannan narrative ɗin ba, to ya zauna. Amma mu yadda muna iya canza, to zai canzu. Kar ka manta, wannan takardun kuɗin, shekara ɗarurruka da suka wuce, baka isa ka ba wani takarda ka karɓi kayansa ba. Mahaukaci ne shi? Wallahi baka isa ba. Silan gwal za ka bada wanda ke da time honored value, yana representing value. Tun ran da ɗan adam ya fara defining concept na value, ran nan ya yadda gold is of value da azurfa. Shekara dubbai baya, ka kawo silan gwal, ka kawo silan azurfa, misali nake maka. Amma wani ya zo da hikima, sai da ya canja kwakwalen duniya gaba ɗaya, sai ya commodifying gold da silver, suka zama commodity su ma. Su ma yau yanzu hoton wani zaka miƙa baka su me kwanda da su ake sayan kaya. Waye zai iya canja wannan long time wanda yake well established reality da aka karɓa iyaye da kakanni? Tun yana cewa takardar nan promissory note ne. Ba haka aka fara ba? Ba haka suke kiranta ba? Da ai sai ma rubuta cewa akwai nauyinta na gwal da ke banki, ita wai wannan shaida ce kana da iya adadin nauyinta na gwal. Tun ana nauyi, sai aka koma shi kansa gwal ɗin ya zama kayan sai da wai da takardar da ke wakiltin shi ake saya. To wani ya iya da kwakwalwansa ya canja wannan. Ba wanda ya taɓa shafa kansa ya ce Allah ya mar albarka, dan bai hude ne ma. Ba inda muka yi sauka muka ce to wannan mission da ka ɗauka na canja duniya tunani, Allah dai shi baka sa'a. Babu ba. Amma da yake Allah mai badawa ne, in dai da determination, to zai yi. Shi kaɗai ya iya canja wannan narrative ɗin, ya raba mana takardu, ya amshi gwal, muka kuma gamsu. Yau in ka ce ma ba su mani, sai dai kai kaɗai ka kwana da yunwa. To ashe dole ka yadda reality ɗinmu na yau ya fi sauƙin canja akan wannan. Da wannan yasa global reality wanda kuma duk duniya ya da shi shekara ɗari ɗari ɗarurruka dubbai ma. Ma'aiki alaihi salatu wasalam su ya samu a matsayin kuɗin ƙasan waje da su yi amfani bayan ya kafa gwamnati, har ya bar duniya da foreign currency yake amfani, ba national currency na musulunci. Da su aka biya sadaki, da su aka bi sadakin yayansa alaihi salatu wassalam, da su ya ba mu mizani na awon na nisabin zakka, da na nisabin kisan kai, da na haddi, da na komai. Musulunci ba yi national currency ba sai da ya ja ta kashe kansa 75, zamanin Abdulmalik dan Marwan. Nan ma it was purely accidental. Kanka ɗauka wai taro aka yi da waziri da magajin gari da aka ce to yanzu fa ƙarfin mu ya kai mu kuɗi. A ba aka yi, it was purely accidental. Sarkin Rome ne wrote him a letter threatening him cewa na ga wasiƙa, correspondences da ke tsakanina da kai, in kana turo mu wasiƙa kana kambaba annabinka. Wallahi ko ka canja wannan tsari ko ka ga abin da baka so a kuɗaɗen mu. Ka san da kuɗin mu muke amfani. Abdulmalik dan Marwana sai ya kira waziransa duka, ya ce ga abin da sarkin Rome ya turo mu, ya karanta. Sai wani cikin waziran, Khalid dan Yazid, ya ce masa, ranka ya daɗe, yanzu fa ƙarfin mu a musulunci, ƙarfin mu a duniya, we are the largest economy in the world today, kuma we are the biggest empire a yau a duniya. Ba empire da ta kai size ɗinmu tun daga don lokacin har Chadi ba, tun daga Chadi yana ƙarƙashin Amirul Muminin, yana sha Chadi nan fa, Maiduguri, Borno fa, daga can iyaka kuma har wajen yammacin Turai ya shiga wajen, yana kusa da ƙasar Rome. Gabashin Turai kuma yana wajen Afghanistan, wajen Rasha, duk ƙasa ɗaya. Amirul Muminina yana Sham a Damascus. Ya ce fa wanda ya kai mu ƙarfi yau, in ka kasa duniya kashi biyu uku, mun ɗauki fiye da kashi ɗaya. Muna Asian continent kusan mun gama da ita, African continent mun shiga, tunda Egypt, Libya, sai Chadi. An zo nan Maiduguri ba, sarkin musulmi na Damascus. Ya ce yaushe za mu zauna wai ka mana kuɗin mu namu na kanmu, ka kambama sunan Allah, ka kambama sunan annabinsa a wasiƙar da kake, ka mana namu national currency. To da aka yadda as a political decision za a yi national currency, yanzu kuma akwai juristic challenge, akwai tahaddi na fiƙihu, don waɗannan kuɗi na ƙasan waje su annabi ya sani sallallahu alaihi wasallam, su ya kashe, Da su ya ajiye mana diya na zakka, da su ya ba mu diya na abun nisabin zakka, da zai ba mu nisabin aure, shi ma da su ya biya sadaki, da su ya karɓi sadakin ƴaƴansa. Kuma ya gaya mana nisabin zakka sulallan gwal ɗin nan ne guda 20 na ƙasar Rome, ko sulallan azurfan nan guda 200, su ne nisabin zakka. Yanzu in za mu buga namu, ga wanda Annabi ya sani alaisa wanda ya kashe dan ka an kalubalance me mafita, aka ce wannan malaman fiqh ne za su mana mafita, a kira su. Suka ce to abinda za a yi, sulallan na ɗauko su a auna a ma'auni, a ga faɗi, a ga tudu, a auna nauyinsu gram kowanne silan gwal da silan azurfa, sai a je a yi shi in the same shape, kuma adadin gram ya zama ɗaya da komai. Bambanci hoton sarkin Rome da ake ciki mu ba za mu saka ba, mu namu za mu sa wanda za a gane kuɗin mu ne, la ilaha Muhammad Rasulullah, huwa allazi asar ala dini walau karihal mushrikuna da sauransu. Suka yi dai abin da aka yi. A taƙaice aka mana national currency a lokacin. Bayan duk khulafa rashidun sun kare, Banu Umayyatan ma Muawiya ya tafi, Yazidu, Muawiya na biyu, Marwanu, Abdul Malik dan Marwani shi yayi wannan. To kaga ba a ma damu ba kenan. Kula har Umaru da initiatives ɗinsa da yawa bai tuna mu yi national currency ba, foreign currency ake amfani da shi, nobody cares. To shi kenan aka kai wannan. Shi zan ga al'umma nan tana iya bacci amma ba matacciya bacci. Akwai bambanci mai ƙarfi tsakanin bacci da mutuwa. To kaga kenan idan aka ce al'umma ta kai inda ta kai a yau, ashe yana nuna reality da muke ciki mara daɗi yana iya canzuwa. In dai wani yanda wani fa yana da global agenda, so yake fa ya canja perception na ɗan adam ga baki ɗaya, ya canja musu tunani, ya ma introducing tsari guda ɗaya da 'yan adam duk za su bi, ya ma canja musu orientation har na maganar auratayya, har namiji aure namiji, mace ta aure. Yana da wannan fa agenda. Abinda tun daga Adam ba tuna ba, wani yana niyyar canja mutane haka, kuma he is adamant sai yayi, har yana ganin kamar yana lissafin riba da asara a project ɗin nasa. Amma wai mu gyara mu koma original yadda muke shekara mu da mutanen kirki haka muke ganin kamar wannan kalubalen da ba zai yi ba ne, gara mu hakura mu zauna, yaran mu su ta shan ƙwaya suna abubuwan da suke. Ai ba zai yi ba. Ai zuwan makaranta bai yi amfani ba. Ba mu fa ba muna zuwa makaranta mu yi karatu don mu ci abinci ba ne, a'a, muna cin abinci ne don mu yi karatu. Bambancin mu da ragowa kenan. Ba a tura makarantar boko don mu je mu nemi takardar cin abinci ba. An bayan da muka ci mu koshi a gida ne sannan aka ce mu je mu yi karatun ne manufa, ba abinci ba. Saura kuma sun je ne abincin ne manufa, ba karatu ba. Ya za ka haɗa mu da su? Ai ba a taɓa cin zali, ba a taɓa cin mutuncin ilimi kamar da aka mai da shi hanyar cin abinci ba. Dan in kana a ranar da ɗan adam ya kasa tumakin gidansa, ran da yake neman karatu don ya ci abinci, dan su sun fi shiga ta ba ma sai sun yi karatu ba suke ci abinci. Kaga ai sun ne zaɓaɓɓu a wurin Allah, tunda ba su da sharaɗin neman ilimi kan su ci abinci. Dole yadda zaɓi su Allah ya zaɓa. So sai mun yarda da wannan, mun sake dawo hayyacin mu, mu gane a inda aka ruguza mu, daga nan ya kamata mu fara mu farka mu yi wannan. Ba yadda za a yi a ce an zo mun gane statistics ya nuna, ko ka je abun nan office na Bureau of Statistics na Najeriya, za ka ga adadin codeine ko ƙwaya da matasan mu sha a kowace jiha ya ninka na kowane yanki a Najeriya. To in kana so ka ruguza yanki yanzu fa, ba a cin yaƙi a fagen fama. Duk yaƙin da ga an fara sai da aka yi yaƙin a tebur, aka ci shi, aka irga masa riba da asara da ganima, sannan ka zo ka ga an fara a aikace. Babu ƙauyen da zai je shiga yaƙin da bai kammala cin sa ba a yi. So in samari ne ƙarfin ku, tunda kuna aihuwa da yawa, to ba za ku haifa ba sai 'yan ƙwaya. Ba komai, ku yi ta haifa. Amma sai kun gummaci ma da ba ku haifa ba da kanku, har kan mimbari sai kuna cewa da a riƙa haifan yan ƙwaya, ai ba irin wannan ne Annabi ce zai alfahari da su ba. Fa inni mukathir min umma yawmul qiyama, ba irin wannan yan Annabi bai ta alfahari da yan ƙwaya ba. To dan me kuka haifi yan ƙwaya da aka ce dole ku haifi yan ƙwaya? A kwayance kuka haife su, ba da ba su koya ba. Dan me aka bai su koyi shan ƙwaya? Duk wani yaro was born innocent, ba wanda aka haifa dan ƙwaya. Har waɗannan da ke daji suna ɗiban jama'a, they were born innocent at the time of birth.
Shekara 35 ne ya kamata mu biya school fees ɗin wayannan yaran na daji. Sai kowanne mu ya ce ina iyayen su biya mana, mu ina ruwan ba mun biya namu ba. Sai yanzu suna kai mu daji suna karɓar school fees ɗin har da compound interest.
Kwarai kuwa, na wannan shekaru.
Dan da mun biya musu kuɗin makaranta lokacin muka biya namu shekara 35, duk yaran da aka zo a ɗauka a sashi wannan crime network, wannan syndicate na ɓarayi, to za a samu ma mun riga mun educating su da extent da ba zai karɓi wannan aiki ba ko da bai samu aiki yi ba. Da muna da policy na education for all, mu yadda ake tattarawa a kai daji yau, da wannan tattarawa muka shekara 35, mu ma muka kawo su aji, sai aka nemi wani aka rasa. Ba yaran da ba mu bari yayi ka, saboda ya ɗauki mutum ya nemi 100 million ko 500 million or even more. As at 1990, 100 million naira za ta educating duka yaran northern Nigeria har da na daji. Ba kawai ilimin su zuwa jami'a ba, har samun abin yi. Saboda me? Idan dai mai Zenith Bank ya kafa banki na as at 1990 ne ko 91 thereabout da 20 million naira, yanzu yana over 300 billion naira. Shine worth na bankin a yau. To ka gaya mun 20 million, sai ka ninka 300 billion naira times biyar ya baka 100 million a wancan lokaci. Kana magana over trillion naira. Dole ka yadda da ni kuɗin nan zai educating duk wani yaro ɗan arewa, har da yayan mahaukata, har a bola sai an bi mahaukaci a jira ta yi naƙuda a kai ɗan a kai shi makaranta. Sai dai ta zama ita ce mahaukaciyar ƙarshe, amma ba ta yi mahaukaci ba. Ban da wannan mai hankali ta haifa kuma ya je sha ƙwaya. We just have to change the narrative. Ba mu da choice ba. Wani ba zai mana duniyar yau ba ta girmama ka dan kana da gaskiya, sai don kana da ƙarfi. Duniyar yau in rauni ne da aka ci zalinka, sai dai ta taya ka kuka in kana kuma zaman makoki, ta ce ita ma ta yi condemning ka gani in strong terms cin zalin da aka maka nan bai daidai ba, sai a ci gaba da sha'ani a barka. Ba zai zama ga mai kuka ba taya shi makoki kuma a wuce ba, saboda civilized world ne. Kina abin da yake nufin civilization. Kana kuka a ɗan rubuta yan jama'a a ce eh an yi Allah wadai, a wuce a ci gaba da tafiya, ba mai sauraron ka. Duk wanda ka ga jama'a leƙawa ya ga ƙarfin ku ya zo ɗaya, ya ce a ka yi proving cewa lallai ka cancanci respect ɗin shi haka ne. Yasa ƙasashe masu ƙarfi guda biyu nan ba yarda su kare yaƙi babu, saboda kowanne ya gane jana'izan duniya za a yi a lokacin, ba wanda ya shirya kuma, to sai a zauna lafiya a gani. To kuma ilimi ne ke bada wannan al'umma. Ba yadda za mu zama muna cikin yanayi a rauni na maraici na wayo jama'a mu a taimaka kullum mu yan taimako yan abamu yan aiman akan me. So ni na ganin gaskiyar magana jarin wannan dole mu ya zama ne akwai tsarin da ya girmi tsarin gwamnati, ya girmi tsarin zamantakewa. Ba zai yi a ci hangen mu zaɓen 2027, 2031 mu girmi wannan, mu bar musu su yi ta abin su. Mu yan yanzu shugaban ƙasar Najeriya nan da shekara 50 yana ne yana gararan cikin yayan. Na sha faɗa, in yana nan ma ba gane shi za ka yi ba. Allah ba zai bari ka gane don ka fara zuba da shi tun yanzu, ka fara masa kyauta kana zuba hannun jari, saboda in ya zama ya sace dukiyar Najeriya ya baka. Haka za a yi ta maki shi kamar sauran yara da gwamnoni da ministocin dukkan su a tarkace cikin ƴaƴan talaka, ba wanda ya san inda suke. Ma'ana shekara 35, 50 da suka wuce, wayannan na kai su ma haka suka yi ta gararan ban ba san su ba. Amma in tsari ne na gama gari na tarbiyyar da kowane yaro, to yana ciki duk wanda aka ɗauko ya hau, daman already mun yi preparing ɗinsa for the job. Sai in ba akwai tumun dare sannan a ɗauko shi a ɗaura, ya zama duk tumun su zama na rana. Ta ni na ganin gaskiya wannan ne kawai zai iya ceton mu ko ba ma nan. Ba ya za ka zauna da mutumin da yake da ajanda a kanka nan da shekara 100, kai kuma hidimar ka bata wuce zaɓen nan gaba. Ai tun da kuma tattauna ma ya gama da kai. Ba yadda za, saboda yana da long term plan a kanka, shi yana da yana da project akan shi tsarinsa. Misali, Ingila lokacin da ta aka gano man Najeriya, ana cewa ta sayi man Najeriya a lokacin na shekara 100 ne akan ko fan kaza ko ɗigo kaza, cent kaza barrel akan barrel. Ta siya na shekara 100, za a riƙa biyan kuɗin kaɗan kaɗan, sai bayan shekara 100 fa Kaga wanda aka alƙawarin da su duk sun daɗe a kabari, wanda suka yi signing wannan MOU ɗin. Shikenan an kammala. A lokacin mun ma saba, ya zama jiki, da aka renewing wannan alkawarin ba zai wani wahala ba. Wataƙila sa ce a ɗan ƙara wani abu da sauransu. To mutumin da in ya tashi sayan kaka danƙe ta na shekara 100 zai saya don bai da imani. Ka a wancan lokacin kuma kana murna cewa a lokacin kana ganin bashin ba zai ƙara ba, kana ganin ya ma kyauta ma ya sa da in kima a lokacin. Kaga duk wannan abubuwan, gaskiyar magana, ni na ganin kamar yana buƙatar mu da a yi aiki da hankali. Da farko sai an yadda tukuna duka mun yi laifi, a yafe wa juna. Duka al'umma ta zo ta zauna ta yi wa kanta alƙawari yadda dukkan al'ummomi suna da laifukansu amma ba sa la'antan kansu. La'antan kai siffan yan wuta ne. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha yawmal qiyamati ba'dukum wa yal'anu ba'dukum ba'dan. Ba siffan yan aljanna ba ne. Yan aljanna kan salamun qawlan min rabbir rahim, haka ake cewa. Sai mun dawo mu musulmai ne, mu dawo hayyacin mu, mu dawo tunanin mu, mu yadda kowa ma ba mu jin haushin sa, mu zare wannan. Allah fa ya gaya mana Yahuda sun taɓa masa laifi, da ya tashi hukunta shi da abin da ke faruwa da mu ne ya hukunta shi. Haka ya ce fa agrana bainahumul adawata wal bagda ila yawmil qiyamah. Sai muka sanya kiyayya da bakin jini tsakanin su har alƙiyama ta tsaya. To har zuwa ranar mun sa ranar dina wannan kiyayyan ne? Tunda kullum da safe sai wani ya kafe ya zaga, kullum wani ya zage shi ma duddura ashar. Ban ga yadda zaka gyara mutum da ashar ba. In ka masa ashar sai ce a ranka ya daɗe, da gewa na daina, zan gyara. Ba kuma ana ga zagin da kai jiya nan ya mun wa'azi, zan gyara. Da gewa zai gyara? Ba shi zai gyara ba kenan. Banda kada tuma shi ya ɓata ne ya ƙara wuta ma, kuma ka ci gaba da la'antar ya kai iya da shi da la'anta. To ni na ganin gaskiya da buƙatan al'umma ta yi wa kanta zauna. In ka ce kullum ɗan arewa zai gaya maka wayan South suna da down development agenda of Western Nigeria. To laifi ne? Kawai don mu ba mu yi ba. Eh, wai mu ba ma matsala da wani fa, sai wanda ta yi zai ciyar da kansa gaba. Eh, sai mu ce dan bai da imani bai shirya man taimakon namu ba, kamar mu muka shirya masa nashi. A kamar muka masa designing down. Ai masanan su suka tara, masu ilimin suka tara, dan da mun su ba su ɗauki zuwa makaranta an je rawan gada ba. Sun ɗauka aje ne ka fitar da wani strategic agenda na developmental agenda na al'ummarka da nan gaba ko baka nan al'umma nan ba ta faɗi ba. Shugaban su bai taɓa hawa shugaban ƙasa ba, shi Awolowo. Commissioner kawai, federal commissioner na finance Magawan, bai ma daɗe ba da kansa ya sauka. To amma me ya faru? Abin da yawa jama'ansa a yau, dole ka yadda dukkan bakunan Najeriya na hannunsu. Ka ɗauka wani wuri mai ƙarfi ya ja yana kafiri? Ai dole ka yadda har da muka ja wuri din sai mun bi da aiki. To da Allah da annabi, ni na ganin kaman akwai buƙatar al'umma farko ta sulhunta kanta da kanta, ta dawo hayyacinta bi darajatul ula. Mu dai musamman mu yan Tijjaniya, sai mun yadda zawiyar Shehu Tijjani guda ɗaya ce gaba ɗaya duk inda muka haɗu. Mu daina ma jin wannan duk wani khalifa, wani shehi wakilci yake Shehu Ahmad Tijjani. Ana jina? Zawiyar Shehu Ibrahim Kaula, magajin Shehu Tijjani, guda ɗaya ce. Nan gidanmu ne, inda na kwana ma gidanku ne, ba gidan da ba gidanmu duka ba. Babu wannan. Wannan dole mu yadda. Ba za mu zo muna rera wazifa iri ɗaya sannan muna ganin gidaje daban-daban. Dole mu yadda da wannan. Ana gane wannan? Yan uwantaka nan ta dole, ko mun ji mun so mu karɓe ta haka, tunda Allah da mu dole mu yan uwan juna ne. Sannan mu faɗaɗa wannan risala akan sauran al'umma musulmi. Dole a rirriƙe hannun juna, dukkan musulmi, ko menene ma fuskantar sa, matukan bai kafirta mu ba, wallahi muna tare da shi. Mun yadda da irin kurakuran da ya watakila shi ma na gane mana na ma bi darajatul ula shi musulmi ne in the first place. So ba yadda za a yi wannan. Sannan abokan zaman mun su ma har su ga kyan tsarin namu, su ga wannan namu, sai mu zo mu yi wannan. To idan ka investing kan waɗannan yara, yanzu misali, ya za ka datse further recruitment na yara ƙanana wanda ake kaiwa daji a wannan ɗinsu? Su wannan wanda suke dajin, in ka wasu lokaci karewa za su, amma ɗaukan sababbi shine matsalar mu. Muke haifan sababbin nan, ƴaƴanmu ne. Ta ina za mu tare? Ko head count muka yi a nan unguwar, muka datse, muka ce to daga nan unguwar tun inda titin nan ya fara har ƙarshen layi, gidajenmu nawa ne? Da Allah daga an yi aihuwa za mu zo gida Alhaji Shehu Mai Riga, ko kuma in ma ko ƙofar gidan mu take so, za mu tattara dukkan mu nan mu tuka da safe mu je.
Amma muna da tsari na rijista. Duk jaririn da aka haifa muna da, za mu ɗauki, muna da database, za mu rika irga yaran da aka haifa, mu zama very conscious of that. Muna da shirin bikin buɗe ajujuwansu sababbi nan da shekara 6 na primary school. Dole muna monitoring. Ai ma ka'ida ne ma a unguwar da duk wanda ya ya gama, kuma za mu zo mu je suna, kuma ɗanmu ne duka, za mu yi claiming yaron, za mu sa shi haddan Qur'ani in ɗan musulmi ne. Kuma sannan lokacin shigansa makarantar primary, dama akwai makarantunmu na unguwa da muka buɗe. Wannan shine saboda kowane yaro is a potential security risk, ka gane? A lokacin da aka haife shi, matukan ba training ɗinsa da kyau ba. Ba a taɓa cewa tinkiya ta lalace ta zama 'yar iska ba, banda bin mazan tumaki, mazan raguna ba abin da take. Wannan akwai ja'ira, tun da ta girma ta balaga, ba bin maza kawai ta sa gaba. Dama ba akhlaq ake nema a akuya ba, nama ne. Ba halaye ake nema mai kyau, tarbiyya ba. Matuƙa an taɓa wuyanta an ji da nama, to din ta fi daɗe ba ta zama yar iska ba. Duk abin da ta haifa ɗan halak ne, yanka shi za mu yi muci. Ba mata mai aka ɗaura mata aure. To muku tun da mu ga mu mutane ne ba dabbobi ba, tun da hakan muke, don Allah mu kiyaye. Sai ya zama wannan abun ko da education tax fund za mu buɗe mu namu, mu ce ba mun yadda duk wani yaro da yake nan sai ya je makaranta, ko baban zai ta koyi kuɗin da biya masa, wallahi ba mu da matsala da haka. Mu za mu yi su, mu muke claiming yaron, ya bar mana shi, ko miya suka haifa, mu inda sun yi karatu ba mu da matsala. To nan gaba wallahi sai mun za kaga in ya zo yaron ya zama dan community, ba yadda za ga tsarin da ya rene shi ya girmar da shi, shi ba zai dora kai ba, ba shi ne zai zo shi ma ya training waɗansu yara. Ina ganin sai mun kai ga haka. Ba yanzu gashi kun sa ƙofa ku rufe nan ba? To ai a halayen yaran masu kun sa gate, ai nan physical gate ne, sai kun sa wanda yake psychological zai rufe, kuma har ya rufe kwakwalen yaran ma, ya zama suna cin wani shinge na cewa ba zama iska su zama yan shaye-shaye ba. To gaskiya it's high time ba za a riƙe yakanmu da kanmu ba, zama kullum sai dai a zauna mu yi ta lamentation, muna kuka, ba wani concrete step da aka ɗauka da za zai providing solution. Gaskiya ba zai mu ci gaba da haka. Kuma mu a matsayin mu na almajiran Shehu Tijjani, mu ya kamata mu zama vanguard na wannan abu. Shine alamar mun karɓi karatun nan mun yi aikata. Musulmin farko tawakkalinsu da imaninsu da yardansu da Allah ya sa suka yi conquering duniya, suka kai saƙon nan. Mu ko tawakkalin mu sai koya mana bacci da yadda da Allah a kwance. Ashe yadda da Allah akwai a kwance, akwai yadda da Allah a tsaye. Mu sai muka ga kamar ka san bambancin na kwance da na tsaye, ka san bambanci na kwance ma ba tsaye yake, amma a jingine da ƙasa. Ka taɓa lura na kwance a tsaye yake kuwa?
Amma
A'a, ya jingino da ƙasa ne amma a tsaye yake.
Kwarai kuwa.
Kafansa ne bai jingino ba. Akwai wanda yake tsaye kafar a jingine. Shi na tsaye a kwance yake amma kafar ne ya jingino da ƙasa. Shi kuma na kwance a tsaye yake amma jikin ne jingino da ƙasa. Duka a tsaye suke.
Haka ne.
Domin ga wanda tawakkalin mai muka yi tawakkali a kwance, su kuma suka yi tawakkali a tsaye. Bayan su suka koya man tawakkali, ya kamata ai mu bi manhajin su. So da Allah, ni dai ina ganin kaman an ana zama irin wannan ana tattauna yadda ya kamata, amma ajiye ma lokaci a ce to yaushe za mu yi wannan a ɗabbace ko da gwaji, ya za mu yi mu tattare wannan yaran mu je mu yi wannan mu da sauransu, ko mu yan faila yan Tijjaniya mu ce to mu akalla magidantan mu mun kai kaza, haka ne? To da Allah da annabi mu riƙa wani tsari wanda za mu tabbatar yaran za su amfani al'umma nan gaba. Karatuttuka ma fa akwai wanda yanzu ko kai baka ba mai ɗaukan ka aiki a mun yanzu. Wai ya za a yi wani mutum ya yi mutanen roba su warware matsalarsa? Mu yayin cikin ma mun kasa mai da su mutane, ko da kamar na roban ne, zama ilimin su ya kai irin na robot fa.
Komai.
Ana shekaran AI, wai mu muna koka yayan mu sun isa ituwa, wani ya saita robobi ma suna masa hidima. Kuma ce Allah da ya kwakwalen su fa shi ya namu fa. Ta yi wannan dama dankalin Hausa ko na Tura aka lillika mutane a kowa jin yunwa ya zaro nasa ya cinye maimakon kwakwalon na bata da amfani. To kaga gaskiyar magana, dole mu nuna mu al'umman Qur'ani ne, mu al'umman ilimi ne. Duk wani ilimi na technology, hatta AI din, sai malamin musulunci ya fara kawo shi shekara ɗaruruka da suka wuce. Map ɗin duniya gaba ɗaya shehin malamin musulunci ya fara zana shi, da shi Turawa suka yi amfani.
Farkon wanda ya yi likitan ido ya fiɗa aka warke, Algafiqi, shehin malamin addini. Duk irin waɗannan na aljabara ɗin nan malami ne, Mamun ya sa shi aikin nan, Khalifa Mamun ɗan Haruna Rashid ya ajiye shi ke kirkiro ilimin aljabara ɗin nan wanda da shi yake Alkhawarizmi ko ya ishe ka har ya algorithm ya kasa fita bakin kowa saboda shehin malami sun ce Alkhawarizmi ɗin nan ya yake ce algorithm. Yau duk abin da ke wayanka ke nuna maka da sunansa ne. To wai ina muka zama marayu haka? A shi ma akan yi wa al'umma fashi ta zama mareniya. Mutane. Na sauƙi. Maganar masallaci ko mun gaya musu wannan masallacin ya zama gwaji na tafa na Abubakar Tafawa Balewa. Mun ce musu za mu kowanne mu zai sai bulo, su zaɓa da wani bulo za mu yi bulo inci 5, inci 6 ko inci 9. Su gaya mana bulo ɗin ma physical bulo ɗin suna so. Sai mun je gidan bulo da ya fi kusa da makarantar mu cika a motoci, kowane batijjani da kai da ni da wannan da kowa, mu je mu ajiye a wurin ginin, sai an ga zawiya ta tashi cikin awa 24 ko 48 ya gini sosai bulo. Mu ba za ma mu zuba kuna asusu ba, su gaya mana kawai kalan bulo ɗin. Za mu tura wanda in ya so sai ma an je da bidiyo an ɗauko bulo ɗin mu mun gani, an kai wurin an ɗaura, sai na ga shaidan bulo na shine na nawa a gini. In ta kama a rubuta sunan ko a bulo ɗin shi. Wanda za mu yi shi Tijjani, ai sai mun nuna mu ne mu haɗa ginin nan kamar 'yan China, a awa 48 ginin nan ya tashi ya tsaya masa rufi. Tunda ba za mu haɗa bululuka ba sai bulo ya yi yawa. Ko jami'a za mu yi gina da yan bulo. Bayan mun gama bulo sai mu sayi mudu mudu, su gaya mana wani irin siminti, in Dangote ne, in BUA ne, in ta kama mudu mudu. Ran nan sai mun sauke musu motar siminti, ba ma riga a simintin, zallan gari shi a zazzage, sannan a yi filasta. Sai mu je next mu sayi fenti, mu fente wurin, mu mai wayarin, sannan mu tashi mu je bikin buɗe masallacin gaba ɗaya. Duk inda muke sai mun zama haka ne, sannan muka zama 'ya'yan gida ɗaya kuma gidan Shehu Tijjani, ba faɗa da kowa. Mun gaya musu muka ce wallahi in suka ce mana musulmai kar su ɗauka sun ba mu wani compliment ne wai muna murna, ko ba su faɗa mu musulmai ne. In suka ce mana arna ko ranmu bai ɓaci, da mun zo ba ce mana arna ke bai da mu annabi an gaya sai na Ali har an yaƙi shi, har an kashe shi aka wanda ya kashe cewa shi yana jiran ladansa aljanna, kashe Ali ibn Abi Talib. Wanda ya kashe Abdullahi dan Haɗi da Abi ta cewa wa ajiltu ilayka rabbi litarda, Allah na yi gaggawan kashe shi ne don in samu yardanka. Sahabin annabi. Wannan ayar ya wanda annabi Musa ke gaya Allah da yake masa wa ma'ajalaka an qaumika ya Musa, sai ya ce humu ulai ala sai wai Musa gaggawa me kake kamar mutanen ka? Sai ce suna nan kan hanyar da na musu. Allah na yi gaggawa na zo ne dan ka yadda da shi. Ba zai ce Allah ga inda takobi na, na yi gaggawa in fille kan wannan makiyin ka ne dan ka yadda da sahabi kuma ya farke cikin matarsa a neman yardan Allah, ya zaro jariri. To mu da muka yi sa'a tsari bai ba da daman su yanka mun ba, kawai a arnan suka gaya mana, ai ba mu da fargaba da wannan. Da mai kafirta musulmi Allah ya sauƙi, Allah ya shirye su. Amma dai wannan shine abin da yake akwai. Ni na ganin kamar gaskiya yin wantakan ta fara da haka, ba ma magana wai a'a bulo za mu saya, wallahi kar ma mu sayi, a'a mu sayi bulo ya adadin mu daga nan Kano, tun daga Shagamu, tun daga Ibadan, duk inda Batijjani yake, Allah yana ga duk inda zawiya take, kuɗin bulo ɗin za mu tara, sai an je an yi, sai mun karar da bulo ɗin Bauchi ba.
Gaskiya ne.
Sai mun kwashi bulo a duk gidajen bulo mun je.
Maganar da kake nan karama ka nuna yanzu, maganar da muke yi da malam a nan akan maganar masallacin nan muke, har ina ce da Allah zai ba ni iko 24 hours za mu gina.
Wallahi haka za mu yi.
Sai ka shiga.
Wallahi.
Sai da
Ai al-arwahu junudun mujannada, annabi ya faɗa. Al-arwahu junudun mujannada fa ma ta'arrafa ya italafa. Damar rayukan a wuri guda suke, ran da Allah ya murna mana bataliya ɗaya. Ke za mu ce gane juna in mun zo, wanda ba su gane ko sai su nemi nasu bataliya su yi gefe. Fa ma ta na karafi ya ita ikhtalaf. To kaga ni abin da nake nema wallahi wannan commitment za a gani wanda hatta littafin rubuta tarihi na duniya sai ya rubuta mu. Za mu je mu karar da bulo a jihar Bauchi, mu je mu kai mu tashi gini, mu yi rufin, mu sai kayan aiki, kar ma mu haɗa su su je su a wakilci. Ba wai ba mu yarda da su ba ne, muna so muna yin wata aikace ne, inda ba dan gudun riya ba kowanne mu sai rubuta sunansa a bulo ɗin shi.
So in san bulo ɗina ni ne namba na nawa daga foundation da aka ɗaura, tun an ce an fara. Mu ɗora, in mun gama sannan sai a yi maganan kuma siminti. Bayan da bulo ɗin da siminti za mu kai. Na sayi bulo ɗaya, zan sayi mudun siminti. Bulo ɗaya duka mudun siminti, iya adadin bulo iya adadin siminti, saboda wanda za su a tsakani a ɗaura yayi wajen jera su, wajen brick laying, laying bricks, aikin birkila. To gaskiyar magana, ni ina ganin we need to be more practical in our approach, yadda zai gwada wa jama'a cewa wallahi ran da wani ya samu a Kano suka bamu nan ma mu tashi mu mar irin wannan gida. Daga ran da muka yi wannan, mu daina masu abin nan aiki kawai. Ni na da yara da nake zuwa wazifa da su guda kaza, guda tara ko 10. To kowane yaro zo sai bulo da sunansa, bayan nasa yana wa da na iyalai na, mata na, mu je mu ɗaura. Mu kuma duka wannan tsarin haka za mu yi. Don Allah a taimaka abin nan aikace, don Allah. In akwai gidan bulo da yake kusa da campus ɗin Gubi Dam, to ya fi mana sauƙi saboda transport. In ko mun karar da shi, sai inda gidan bulo ya ƙare a Bauchi, mu je mu ɗaura, gini ya tashi cikin kwanaki, less than a month, mu yi ƙoƙari mu kammala shi.
Can ɗin ya fi sauƙi a
Eh?
Can ɗin ya fi sauƙi, sai su ƙara kogusu.
Ai baka gane abin da ke maganan kenan, dama can za mu siya. Abin da ke magana, inda yake kusa da makarantar, in mun karar da bulo ɗinsu, ai dole mu karar da production ɗinsu. Za mu jira su ne? Ai a ga mana kawai bulo inci kaza. To sai mun karar da bulo ɗin jihar Bauchi duka, sai zaman bulo masu ya tashi saboda mun je mun sai. Bismillah. Alhamdulillah.